Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 20. Nan ko Faruk ya ci gaba da ƙoƙarin shigan Hajiya. Ai yana fara cusa mata, ya ji ya shiga ba kamar ɗazun ba. Ya shiga ya kai rabi. Ai ko Hajiya a duk da haka sai da ta ƙara buɗe baki za ta yi ihu. Ai ko kawai Faruk bai yi aune ba, kawai sai ji yayi tana faman buɗe baki ta cika masa kunne da ihu. Ya yi sauri ya sa bakinsa cikin nata yana da faman tsotsa. Nan ko Faruk ya yi maza ya ƙara tura sannan ya masa ƙasan Hajiya. Yana turawa haba wuf ya shiga. Abin da Faruk kenan ya faɗa. Ya shiga Hajiya. Ita ko Hajiya wani ƙara ta saka, amma ƙarar nata gaba ɗaya a iya bakin Faruk ya ƙare saboda bakinsu a haɗe yake. Ya shiga, ya shige ta kawai gaba ɗaya wuruf. Gashi dai abun nasa gajere, gashi kuma yana ɗan kauri, kuma gashi da ƙarfi. Ita dai bata yi tsammanin tsayin nasa zai kai har ya bata wahala haka ba. Ai ko yana shigan Hajiya. Hajiya me za ta yi kuwa in ban da ihu da kuka? Dan Allah wallahi zafi, dan Allah Faruk ka bari wallahi akwai zafi. Ha Faruk dan Allah ka bari wallahi akwai zafi. Shi ko Faruk ina ruwansa, ai ba abin da yake illa kawai zunkuɗan Hajiya. Yana ta faman zunkuɗanta haka he gwatso yake mata. Ha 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 ha. Ita ko Hajiya gaba ɗaya ta fara fita a hayyacinta saboda yadda yake bata gwatson nan gaba ɗaya ji take idon tana jujjuyawa. Alamun dai Hajiya fa abubuwa sun kai mata karo saboda ta ji abubuwa gaskiya babu labari, ko in ce abubuwa babu sauƙi saboda yadda yake sarrafa ta gaskiya ita abun nashi gaba ɗaya mamaki yake bata saboda ita har ga Allah bata san cewa ɗan ƙaramin sandan girman sannan ba zai iya bata wahala haka ba. Ai ko inda ake so a taɓo ma a cikin ƙasan mace sai da Faruk ya taɓo shi da kayan aikin sannan gashi dai shi ɗin dai sai a hankali haka ya ci gaba na manna ta a kan maransa. Yana manna ta a kan maransa, ya manna ƙasanta a maransa ba kaɗan ba saboda shi fa har hawa kanta yayi ya danne ta sosai, ya manne ta da jikin gado, ya manne ta, ya manna ƙasansa a ƙasanta, ya suka mannu sosai matuƙa. Ya ƙara ya dawo da ita samansa ya matso ta, ya ce ta ce "Ah Faruk zafi." Ai ko Faruk kawai ba abin da ya ci gaba da ma Hajiya illa gwatso. Ha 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 gwatso yake mata sai da ya gwatso tsawon na minti 10 kafin na ya fara sassautawa ya ce to gyara kwanciyanki. Nan ko Hajiya ta gyara kwanciyanta ta yi kwanciyar magirbi. Nan ma shiganta ya yi ta makaifa kenan. Nan ma Faruk ba abin da ya illa cin gaba da gwara ma Hajiya gwatso. Hajiya ta ciwu iya ciwuwa saboda ba ƙaramin daɗin Hajiya yake ji ba. Gashi dai ta girma amma kuma tana daɗi matuƙa, ko budurwa 'yar shekara 25 ba za ta kai Hajiya daɗi ba. Nan kuwa Hajiya ta fara ci gaba da karɓan saƙonni ta rigingine. Shi ko Faruk baya wasa da daman da ya samu saboda shi gaskiya bai san a ina zai samu mace ko in ce Hajiya mai daɗi irin Hajiyar Ruwa ba. Tun da ya samu wannan daman gaskiya ba zai haƙura ba. Ai ko haka ya ci gaba da sarrafa Hajiya ta yadda yake shiga ba ta nan yake fita ba, sai dai ma Hajiya biji-biji. Dama Hajiya gashi ba ta warke ba ne. Haka ya ci gaba da sarrafa ta yadda yake so. Ya mata wutsiya iya wutsiya, ya mata wutsiya yadda ran shi yake so. Ita kuwa Hajiya ba abin da take illa kuka saboda gaba ɗaya abun ɗin ya ƙara fama mata inda dalilin ya fama mata saboda gaskiya dalilin ya mata wani aiki ne wanda sai ta yi jinya sosai. Gashi kuma kwana biyu da ɗan kama gundin shi ko Faruk ya zo ya ƙara fama gundin amma sai dai ba sosai ba kamar yadda dalilin ya yi mata. Gaskiya ita tana cikin wani hali, ya kamata ta ɗauki tsawon lokaci kafin nan ta samu daman ƙara komawa ga namiji. In ba haka ta yi ba gaskiya akwai matsala. Nan ko ta ɓata rai ta ce gaskiya ka bar ni wallahi ina da matsala, ƙasa na wallahi ciwo yake, zafi yake yi, gashi yanzu kuma ba abun je asibiti ba. Ya ce a to babu damuwa ba sai ƙaramin likita ba. Ta ce gaskiya bari in kira wata likita na tukuna ta zo. Nan ko Hajiya ta ɗauki waya ta kira likita na ta ce hello Dakta, da Allah ki zo gidana ki ɗan duba ni mana, wallahi ban da lafiya ne. Ta ce to ba damuwa Hajiya ga nan zuwa.
Nan ko Faruk ya ɗauki Hajiya ya kai ta bathroom, ya je mata wanka, ya canza mata kaya, ya zo ya kwantar da ita akan gado. Tana kwance gaba ɗaya abubuwa suna ta yi mata yawo a kanta. Ita dai har ga Allah tana mamaki irin sandan girma irin na Faruk. Gaskiya yana da sandan girma matuƙa, ɗan gajere da shi amma kuma sai aiki a cikinsa. Nan ko ba a shafi minti 5 mai kyau ba zuwa 10 sai ga likita ta zo ta ce, "To Hajiya, gani." Ta ce, "To duba." Ta ce, "Me yake damun?" Ta ce, "Wallahi ƙasa na ne gaba ɗaya an ya samu damuwa, duba ki gani." Nan ko likita ta duba ƙasan Hajiya ta kalla, ai halamun ta yi jima'i ne. Ta ce, "Hajiya, ai an yi abun ne gaskiya, abun da aka sa miki ne, wato zalmalolon ɗin ko in ce sandan sunugan ɗin ya fi ƙarfin ƙasan ki wallahi, shi saka dole sai an yi kwana 2 ana yi kafin nan sannan girman da na shiga yadda ya kamata, saboda gaskiya a yanzu kan ya fi ƙarfin ƙasan ki, amma in kika dage da haƙuri nan da kwana 2 zuwa 3 Allah da zai dawo daidai ki, saboda zai buɗa miki abun naki." Ta ce, "To shikenan, ba damuwa. To yanzu me kamata a yi?" Ta ce, "Eh, yanzu ga magani nan a cikin jakana, bari baki ki fara sha kafin nan da kwana 2 in kika sha sai in kawo miki wanda kuma za ki sha ki abun nan." Nan kuwa suna cikin haka kenan sai Faruk ya leƙo ta bakin ƙofa, yana jin yadda likita take faɗa ma Hajiya abun da za ta yi. Bayan ta gama gaya mata, daman tana cikin ƙwaryan ɗaka ne, wato ɗakin bacci kenan. Shi ko Faruk yana falo yana jiran fitowar dabta domin ya tambaye ta ya me yake faruwa. Bayan ta gama sallaman Hajiya ta fito falo kenan, sai Faruk yake tambayan likita ya jikin na. Ta ce a jiki da sauƙi wallahi. Ta ce, "Allah ya sauwaƙa." Ta ce, "Amin. Dama me ya same ta?" "Eh wallahi wannan sirrinmu ne na mata, ba ta da lafiya ne shine duba ta." Ya ce, "Okay, to shikenan, babu damuwa likita, mun gode sosai ko." Ta ce, "A babu komai wallahi." Allah sarki. Nan ko likita ta je buɗe ƙofa kenan za ta fita, ta ji ƙofan falo a kulle. Ta ce, "A ya ƙofan falon a kulle yake? Ina son fita ne." Ya ce, "Okay, to bari in zo in buɗe miki." Nan ko Faruk ya taso akan da ya buɗe wa likita ƙofa. Aiko likita tana ganin Faruk kaman a mafarki. Aiko yana zuwa kawai ya ɗaga ta cap. Ta ce, "Lafiya malam, me ya haka? Da Allah ajiye ni." Ya ce, "Haba dan Allah, me a ciki?" Aiko tana ta faman buge-buge, "Dan Allah ka bari, bana so, me haka?" Shi ko Faruk bai yi wata wata ba ya ɗauko likita, babu inda ya ajiye ta sai kan kujera mai three seater, a nan ya ajiye ta. Ita ko duba da ya rungume ta a jikinsa, nan ko ta yi mutuwan tsaye, ta kasa furta komai daga bana so. A iya nan ta tsaya bata ƙara ce mishi komai ba. Nan ko shi Faruk ya ci gaba da kallon likita ido cikin ido, saboda gaba ɗaya ya rungume ta, ita gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi ya mutu, ta kasa furta komai a bakinta. Nan ko Faruk bata yi aune ba sai ji ta yi ya ƙara rungumo ta jikinsa ya matse ta. Ta ko gaba ɗaya kakkarwa ta fara yi, saboda ita bata san me ɗa namiji ba. Nan ko gashi wani ya riƙe ta ya kasa sake ta. Ita ko gaba ɗaya damuwarta shine ya sake ta ta kama gabanta. Aiko bata yi aune ba sai ji ta yi hannunsa yana faman shiga ƙasar riganta. Ta yi faman masa wani harara, shi ko ina, hararan nan ba kallo yake ba, wai aikin banza harara a duhu. Nan ko Faruk ya ci gaba da zura hannunsa sai da ya kai hannunsa cikin ƙasan riganta, wato oh sorry, saman riganta, wato kan dukiyan fulaninta. Yana kaiwa sai kuwa aka yi sa'a, iya abin da yake jikin likitan nan shine daga dress sai kuma ƙaramin riga sai kuma rigan likitanci wato lab coat. Aiko bata yi aune ba sai ji ta yi ya cire lab coat ɗin ya da shi gefe. Daga ita sai taramama. Nan taramaman ma ya yi sauri ya cire sa, wato rigan nono kenan, ya cire sa. Aiko dukiyan fulaninta ya gani a tsatsaye car, suna tsaye car, alamu ba a taɓa su. Aiko dubansa ya kai kan dukiyan fulaninta. Ita kuwa gaba ɗaya ta yi mutuwan zaune, ko in ce mutuwan tsaye, ta kasa furta masa komai sai kallon da take ido cikin ido. Shi ko duba da ya ga Ta ƙi yin magana. Aiko bata yi aune sai ji ta yi hannunsa akan dukiyar fulaninta ya matsa. Aiko wani laushi ya ji, ita ko gaba ɗaya ji ta jikinta ya yi sanyi ya mutu, ta kasa furta masa komai bare ta yi magana. Nan ko Faruk ya ci gaba da matsa mata dukiyan fulaninta, yana matsawa yana, "Ha, likita, likita zaki daɗi, likita zaki daɗi." Ita ko gaba ɗaya ta rasa ma me za ta yi. Nan ko Faruk ya ci gaba da sarrafa likitan nan. Ita dai bata ce komai ba, haka ta tsaya gingingin. Shi ko sai faman matsa mata dukiyan fulaninta nan yake, yana matsawa. Aiko gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Nan ko ita ma ta ji gaba ɗaya tana son abin da yake yi mata. Aiko ita ma ta fara runguman faffaɗan ƙirjinsa. Aiko daman ƙaramin riga ne a jikinsa, ya cire ya yar, daga shi sai ƙaramin wando, shi ma cirewa ya yar. Ita ma ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta ya yi, ya yi da shi a gefe, daga ita sai likitanta. Aiko ya kalla sura a jikinta ya ce, "Kai, masha Allah, Allah na gode maka da ka haɗa ni da wannan kyakkyawan likitan. Gaskiya likitan nan ga kyau, ga kyau, ga kayan aiki, ga dukiyan Fulani, sannan kuma ga mazaunai, sannan kuma ƙasanta a aske yake tas, babu gashi ko guda ɗaya, ta aske shi matuƙa. Dama ita wannan gashin a ranta takura mata yake, shi sa ta aske sa. Shi ko daman Faruk baya son mace mai irin wannan gashin ɗin, ba kamar Hajiya da ta ɗan bar shi ba. Aiko Faruk dubansa ya kai ƙasan likita, ya kalle shi a aske, sannan kan ɗan dabinonta sai wani moi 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 yake, damuwansa a sa masa wuta. Shi ko ita ko likita gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Aiko ɗaukan hannunsa ya mai albarka ya kai kan ɗan ƙasanta. Aiko wani daɗi da ta ji ta ce, "Ai bai aune ba sai ji ya yi hannunta ya kai kan zalmalurinsa, wato sandan girmansa, ta riƙe gamgam a hannunta. Aiko shi ma wani daɗi ya ji ya ziyarci ƙwaƙwalwansa gaba ɗaya, kowannensu ba ƙaramin daɗi yake ji ba. Ita dai likita ta riƙe sandan girman Faruk a hannunta saboda ya cika mata hannu, tana jin wani daɗi a ranta. Dama haka sandan girma yake da daɗin an riƙe shi. Kai, ha, shi ne tun da ban taɓa riƙewa ba. Kai, gaskiya na cuci kaina. Shi ko Faruk ba abin da yake illa wasa da dukiyan Fulanin likita. Yana ta matsa mata dukiyan Fulanin ta nan, yana matsawa, ya kai bakinsa kan ɗaya yana ta tsotsa, ɗayan kuma yana ta matsawa. Ita ma ko likita hannunta ta ci gaba da riƙe sandan girmansa, tana ta faman lugugutawa, tana ta faman mammatsawa, tana ja, tana ja, tana shafawa. Wani ruwa ne ya ci gaba da tsintowa daga cikin sandan sunuƙan Faruk yana zubowa, wani ruwa ne mai danƙo. Aiko ji ta yi ruwan nan gaba ɗaya yana mata daɗi a jikinta. Ta ci gaba da shafa kan ɗan kaciyansa. Wani ruwa na ta zuba a jikinsa. Wani ruwa na ta zuba, yana ta zubowa a gindin maranta saboda ya saita abun ne ga kan maranta. Aiko wani daɗi take ji, gaba ɗaya daɗi ya ziyarci ƙwaƙwalwanta. Aiko nan ita ma ta ji ruwan ya fara zuba a ruwan ƙasanta ya fara zubowa coin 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 coin. Aiko likita ta ce, "Kai, daɗi fa, daɗi, daɗi, daɗi." Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan dakata. Mu haɗu a na gaba domin mu ji yadda za ta kasance tsakanin likita da kuma Faruk da kuma Hajiya take cikin ɗaki a kwance babu lafiya, sannan kuma da zuwan Dalin jibi. Dan Dalin ya ce jibi yana zuwa. To mu haɗu a na gaba dai domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai daga ni naku ɗan Bello. Na gode matuƙa gaya.